Kake gani, kaga arziki da Allah ya halicce mu mutum biliyan kaza, to ya turo mana arzikin mutum biliyan kaza. Billahi azim, ko babanka bai isa ya hana ka abin da Allah ya baka ba. Mahaifiyarka da ta haife ka, wallahi in a ce za ta maka mugunta da ƙeta, ba ta isa ta hana ka arziki ba. Kaga dai ita ce sababin zuwanka duniya. Ba wani wanda ya isa ya tsaya maka a hanya alhali Allah ya baka. To me na faɗa? Me na jin haushi na? Me na gaba da ni? Kana baƙin ciki saboda wani ya samu rufin asiri. Me yasa yake hawa mota? Me yasa yake saka riga? Me yasa yake da kaza? Me yasa ya mallaki kaza? Dan baƙin ciki, ba abin da ya dame ka sai baƙin ciki. Ka shiga uku, haka za ka mutu ka lalace. Kuma wannan duk wanda yake da irin wannan abun ko ba zai taɓa ci gaba ba. Wallahi malam, na ce dan baƙin ciki ba ni, wato ina son nuna maka a baƙin cikin nan zaka mutu. Dan duk wanda yake gaba da kasan Allah, duk wanda yake gaba da rabon Allah, to babu shi ba zaman lafiya. Ka haƙura kawai, ƙaninka da ka riga shi zuwa duniya da shekara 7, billahi azimu sai ya ninka ka da kuɗi da biliyan 7. Duk shekara ɗaya ya loda ma biliyan 1. Ya za ka iso shi? Ba za ka iya iso shi ba. Amma in zuwan duniya ne, ka riga shi zuwa, ko ba ka ba ne ba? Kana gadarar wayewa ne, ka riga shi wayewa, amma ya fi ka wayewan aljihu. Haka Allah ya ga dama ya hana ka ya bashi. Kai ma ɗin Allah ya baka wani abun da ka fi wani. Ina fata ana fahimta. Idan ka ce za ka ji ciwo me yasa wane ya fi ka, to kai ma ka duba za ka ga kuma wani ka fi shi. Wataƙila ka fi shi ƙwaƙwalwa, wataƙila ka fi shi 'ya'ya, wataƙila ka fi shi basira, wataƙila ka fi shi lafiya, wataƙila za ka fi shi daɗewa a duniya. Amma bai baka wancan ba, amma ya baka nisan kwana, za a daɗe ana damawa da kai a duniya. Shi ko wancan Allah ya tara masa kaza kaza, wataƙila kuma bai zai daɗe ba. Yanzu ba Allah ya fifita ka ba.